الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗin mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin babban malamin mu Sheikh Imam Abubakar Ikra, Allah ji kansa da rahma. A wannan yammaci na 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan March, wato watan uku, shekara ta 2023 miladiyya. Mun haɗa a wannan masallaci don ci gaba da karatunmu na tafsiri na Alkur'ani mai girma da muka saba a dukkan shekara, wanda wannan zai zama shine shekarar mu ta uku a wannan majalisi na Alkur'ani, majalisi mai albarka. Kuma yau ma kamar kullum mun dawo don ci gaba da wannan karatu da muka saba yi a duk watan Ramadan. Fatan mu dai Allah maɗaukin sarki ya kasance tare da mu, ya ba mu lada gaba ɗaya, da masu shiryawa da masu sauraro da masu yi, kuma Allah ya ba mu damar haƙuri da juna. A rayuwa yadda take, dole wata rana kuna tafiya a cikin gungu, yau wane ya tafi, gobe wane ya tafi. Kuma daga bara zuwa bana mutane da yawa sun, wato al'ajali ya riske su, wanda wannan kuma duk wanda ya gani a bayan ƙasa abin da yake jira kenan. Ba wata rai face sai ta bar wannan duniya ta tafi lahira. Kullu nafsin da'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ka gani a wannan duniyar ajalin da yake jira kenan. Sai dai mai hankali mai tunani shine wanda ya karasar da rayuwarsa ko ya cika rayuwarsa da ayyukan alkhairi. Amma wannan rana dole za ta zo, wannan rana dole za ta zo ta waɗansu su rasu. A dalilin haka ne za mu yi addu'a ga wasu mutane, duk da ba zan iya ambatar waɗanda suka rasu gaba ɗaya ba, amma dai za mu ambaci mutum ɗaya, biyu, uku, sauran kuma sai su shigo ciki gaba ɗaya mai musu addu'ar Allah ji kansu da rahama. Na da farko dai sanannen mutum, malami Malam Abubakar Adam, bayan gama tafsirin mu na bara ya rasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna makomarsa, ya yafe masa laifukansa da kurakuransa. Allah maɗaukin sarki ya kula masa da bayansa. Mutum na biyu shine Malam Abubakar Alhassan Baba Tela. Muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa, ya gafarta masa, ya sa aljanna makomarsa, ya kula masa da zurriyarsa. Allah maɗaukin sarki ya yafe masa laifukansa da kurakuransa. Mutum na uku Alhaji Isa Ibrahim ɗan kaka, wanda shi ma ya rasu, ina jin bai ma jima da rasuwa ba, amma dai shi ma ya rasu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa, ya yafe masa, ya sa aljanna makomarsa. Allah ya albarkaci zurriyarsa, ya haɗa kansu, ya kasance tare da su. Da sauran waɗanda mun ambaci sunansu ba, duk wanda ya mutu a garin Ikara da Kaduna baki ɗaya da kuma Najeriya baki ɗaya, musamman mutanen Kano, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yafe musu, ya sa aljanna makomarsu. Ba sai na fara ambata Kaduna ba sannan na ambaci Kano. To duka Allah ya gafarta musu, ya yafe musu, ya sa aljanna makomarsu. Sannan mu addu'a akan mu, dan mu ma tana nan akan mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa kamar yadda muke taruwa a nan, mu taru a gidan aljanna muna murna da juna, muna juna barka. Allah ya yafe mana laifukanmu da kurakuranmu. Allah ya sitirta mana zunubanmu, ya yafe mana. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya rufa mana asiri a duniya, ya rufa mana asiri a lahira. Manyan malamanmu da suke jagoranci a wannan masallaci da kuma ƙungiya baki ɗaya, muna roƙon Allah ta'ala ya kasance da su, ya sa albarka a rayuwarsu.
Ya kula musu da zurriyarsu, ya yafe musu laifukansu da kurakuransu. A shekarar da ta gabata, dan ban manta ba, ran da muka rufe tafsiri mun tsaya ne akan faman khafa min musin janafan aw ithma fa aslaha bainahum fala ithma alai inna Allaha ghafurur rahim, wanda aya ce ta 182 a cikin Suratul Baqara. Yau za mu tashi farkon aya ta 183, faɗin Allah ta'ala: Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma Allah madaukin sarki ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku mummunai, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta azumi ga waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattakuna, dan ku samu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana dan ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mun kalli wannan ayar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira muminai don ya nuna musu abin da ya wajabta musu. Ma'anar kutiba shine furida, ma'ana an wajabta muku, wanda azumi wajibi ne da nassi na aya alqur'ani gata da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi sai cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Shahadatu an la ilaha illallah, na farko shine shaidawa babu abun bautata da gaskiya, babu abun bautata bisa cancanta sai Allah. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sannan da shaidawa cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, ma'ana Allah ne ya aiko shi da addini. Idan za ka yi addini, sai ka yi irin addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo da gurin Allah. Sannan na biyu shine tsayar da sallah. Bayan shahada sai tsayar da sallah, bayan tsayar da sallah sai bayar da zakka, bayan bayar da zakka sai aikin hajji, sai azumin watan Ramadan, sannan bayan shi sai hajji ga wanda Allah ya bawa iko. To wannan hadisin nassi ne akan wajabci na azumi, tunda ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abu biyar. Kana cire azumi a ciki, to ka gurgunta addinin musulunci. Idan mun kalli hadisin Umar dan Khattab, hadisin da ke cikin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya ba mu labari, ya ce: bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna zaune a gurin Annabi sallama, ittala alaina rajul, sai ga wani mutum ba mu san shi ba, kawai ya bayyana, amma dai shadidu bayadu siyabi, tufafin safari tas, ya da tufafin sai yana da fari, tsantsan fari, wa shadidu sawadi sha'ri, sannan kansa baki ne wulid, amma la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahad. Babu alamar tafiya, gashi dai bako mu san shi ba, amma babu alamar cewa daga tafiya yake, sannan ba wanda ya san shi a cikin mu. Kaga wannan abin mamaki ne, a ce ga mutum ya zo garin Ikara, ba wanda ya san shi, ko babu alamar tafiya a gurinsa. To kaga ya kamata a yi tunani. Har da sai da ya zauna a gurin Annabi sallama, ya jinginta gwiwoyinsa zuwa gwiwar Annabi sallama, sannan sai ce: ya Muhammad, sai ce: ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akhbirni anil islam, ka bani labari wai menene musulunci, mene da meye sai an same su musulunci ya samu.
Yace al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Musulunci shine ka shaida babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Bayan wannan sai wa tuqima sala, ka tsaye da sallah, wa tu'tiya zakka, ka bayar da zakka, wa tasuma Ramadan, kai azumin Ramadan, wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila, sannan kuma ka ziyarci ɗakin Allah in ka sami iko. Shi ma wannan hadisin nassi ne akan wajabci na azumi, kuma wannan ijma'i ne na malamai akan cewa lalle azumi wajibi ne. To shi sa Allah a nan ya ce kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka zo kafin ku. Anan malamai sai suka ce, to me aka wajabta? Muhammad al-Amin Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an yake cewa ɗaya ne daga cikin maganganu guda biyu, ko dai ya zama ai da ana yin azumin Ashura wajibi ne, kamar yadda za mu ji a gaba, azumin Ashura wajibi ne. Ya ce wannan su magabata an wajabta musu yin azumin kwana 3 a kowane wata da kuma azumin Ashura, shi ne abin da aka wajabta musu. Mu kuma abin da aka wajabta mana shi ne mai azumin Ramadan. To a wannan maganar mun kalla, kaga da Allah ce kama kutiba alal ladina min qablikum, ana magana ne akan shi azumin, ba ana magana ba ne akan Ramadan. Domin abin da aka wajabta musu shine Ashura ko kwana 3 a cikin kowane wata. Mu kuma abin da aka wajabta mana shine mai Ramadan. Kaga kenan abin da ake nufin an wajabta musu, an wajabta mana shine azumin. Su nasu shine Ashura ko kwana 3 a cikin kowane wata, mu kuma namu shine mai Ramadan. Duk da a cikin wasu malamai na cewa an wajabta musu yin Ramadan ne kamar yadda aka wajabta mana yin Ramadan, amma dai zance mafi inganci shine su an wajabta musu yin Ashura ko kwanaki guda 3 a kowane wata, mu kuma an wajabta mana yin Ramadan. Shine kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Idan mun ɗauki kalma as-siyam, abin da take nufi a Larabci shine kawai al-imsak, tana nufin al-imsak. Al-imsaku wa tarkun tanaqqul min halin ila halin, shine kamewa da rashin tashi daga motsa daga wani guri zuwa motsa wani guri. Duk wanda ya kame ya haɗe jikinsa, za a ce mai yayi azumi, za a ce mai sa'im. Shi yasa za ga ai wani yake cewa nan ga doki wanda yana ɗaure a waje ɗaya, wannan ga doki da yake haniniya, yana kaiwa yana kawowa. Sai ci ya kira su da khailun siyamun wa khailun gairu sa'imatin, ma'ana dokunan da suke motsawa da waɗanda ba sa motsawa. Ashe kalmar asiyam tana nufin kamewa, kamar yadda ƙin yin magana ma ana kiransa asiyam. Shi sa Maryam ta ce inni nadartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya, ni na yi wa Allah alƙawarin kamewa, yau ba wanda zan yi wa magana. Shi yasa da aka ce mata ya ukta Harun ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana ummuki bagiya fa asharat ilayhi. Ya zaki zo mana da da mahaifinki ba mutumin banza ba, mahaifinki ba karuwa ba karuwa ba? Sai ta nuna yaron, tunda ta ce ba za ta yi magana. Yaro ko yi magana ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bi salati wa zakati ma dumtu hayya. Abin da nake so a fahimta, yana nufin kamewa a Larabci, al-imsaku shine as-siyam. Amma an zo a shari'a aka ce ma ana nufin azumi, ana nufin al-imsaku anil muftarat, ma'ana mutum ya kame daga cin, daga yin wani abu da zai bata azumi, kamar ci, kamar sha, kamar jima'i, ma'aktiranin niyya, tare da yin niyyar cewa ibada kake yi tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. Muna gane wannan shine azumi. Sai suka ce amma idan mutum yana son azumin sa ya zama cikakke kammalalle, akwai mutumin da azumin sa yana da ba cikakke ba ne, ba kalmamalle ba ne, wani azumin sa gurgun azumi ne. To in kana son ya zama kammalalle, to sai ka nisanci furta abubuwan haramun ko aikata abubuwan haramun. In kana azumi, kaga ba za ka ci ba, Ba za ka sha ba, ba za ka kusanci iyali ba, tun daga fitowa alfijir har zuwa mai faduwar rana, da niyyar ibada. Wannan shine azumi ko ba shi ba ne? Shine azumi. To amma in kana son azumin ka ya zama cikakke kammalalle, to kuma sai ka hada da nesantar haramu. Shi yasa ya inganta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya faɗa, ya ce: "Man lam yada qawla zura wala amala bi, falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba." Duk wanda bai daina maganar ƙarya ba, bai daina aiki da maganar ƙarya ba, a wata riwayar ma wal jahala, bai daina wauta ba, to Allah baya buƙatar ya daina ci ko ya daina sha. Ma'ana azumin nasa yana da matsala. A daidai lokacin da ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha ba, ba za ka kusanci iyali ba, tun daga fitowa alfijir har zuwa faduwar rana, to a daidai wannan lokacin kuma sai ka nisanci abubuwa na haramu, kamar yi da mutane, kamar ƙarya, kamar sauraron abubuwan da suke haramun ne a saurare su, duk sai ka bar wannan. Shine zai sa azumin ka ya zama kammalalle. Shi sa wani hadisi cikin Sunan Ibn Majah ya ce: "Rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'a wal atash." Da yawa zaka samu mutum yayi azumi, amma bai da komai a wannan azumin daga yin wannan sai wannan ishirwar. Yunwa da ishirwar kaɗai zai samu a cikin azumin, saboda me? Ya gurgunta azumin da yin abubuwan da ba daidai ba ne. Muna gane ha? Sannan azumi yana da falala. Iya daga cikin falalarsa, Annabi sallallahu ya tabbatar da duk wanda ya azumi guda ɗaya don neman yardar Allah, Allah zai nesantar da fuskar ka daga wutar jahannama tafiyar shekara nawa? 70. Sannan azumi garkuwa ne, azumi garkuwa ne. Shi yasa za ga saboda wato garkuwa da azumi yake ba wa mutum kar ya je ya aikata haramun, musamman zina. Manzo Allah ya kira samari ya ce: "Ya ma'ashara shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, faman lam yastati fa alayhi bisawmi, fa innahu lahu wija." Manzo Allah ya ce: ya ku taron samari matasa, duk wanda ya samu ba'a. Me ba'a? Ba'a ta hada duk abin da aure yake buƙata. Misali, kana da ƙarfin biya wa iyalinka sha'awa, kana da ƙarfin tattalin arziki da zaka bata ci, ka bata sha, ka bata magani, ka bata gurin zama, ka bata sutura. Duk wanda yake da wannan to yi aure. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai aure, fa innahu aghaddu lil basar. Wannan shi da Allah ya ce ka rintsa idanka, in kana so ka zama mafi rintsa ido shine kai aure. In kana so ka fi kiyaye farjinka shine kai aure. Amma da ƙarshe ce duk wanda bai da iko da zai yi aure ya riƙe matar, to wannan ya dage da azumi. Wannan azumin zai zama mai garkuwa, zai riƙe ma sha'awarka, ba zai baka sha'awarka ya zanto cewa tana kai ka zuwa ga zinace zinace ba. Ya danganta kuma da azumin. Wani zai uku a duk wata, wani zai yi Litinin da Alhamis, wani ma sai ya yi na azumin Annabi Dawud. Amma dai azumi garkuwa ne. Shi sa wani gurin ya ce wasaumu junna, azumi garkuwa ne da ɗan adam zai ba wa kansa kariya daga wutar jahannama. Muna gane ha? Na daga cikin abin da zai nuna mana falala ta azumi shine hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Allah yana faɗi cikin hadisul qudsi ya ce: "Kullu amal ibn adam lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bi." Yace dukkan aikin ɗan adam lahu, muna fassara cewa nasa ne, a'a, abin da ake nufi lahu ajrun ma'dud, yana da lada ƙididdigagge. Za a ce in kai kaza za a ma kaza, in kai kaza za a ma kaza. Amma illa siyam, banda azumi, fa innahu li, Allah ya ce sanin ladan da mai azumi zai samu wannan nawa ne ni kadai, ba wanda ya sani, ba wanda ya sani sai Allah. Sannan kuma ni ne zan saka. To da haka azumi yana da falala sosai yadda ya kamata, wanda ko bayan watan Ramadan ya kamata a ce ɗan adam yana kwatanta yin azumi, dan zai baka garkuwa daga shiga wutar jahannama. Shine ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Malamai suka ce azumi yana da alaka da tsoron Allah. Ba mai yin azumi sai mai tsoron Allah. Saboda misali, in baka da tsoron Allah, zaka iya fitowa cikin mutane ka ce kana azumi, Bayan kuma a gida ka ci ka sha a ɓoye, ba wanda ya sani. Ba abin da yara suke ba kenan. Wani sa'in yaro in kai wasa sai ya zuba ma shayi a buta, ya kuɗin ne biredi aljihu, ya shiga ban ɗaki, ya sha shayinsa da biredi ya na, sannan sai ya fito ya ce inni sa'im. Ko ba za ka gane ba. Da haka shi azumi tsoron Allah ne. Shi sa Allah ce ya wajabta la'allakum tattaquna, dan ku samu tsoron Allah. Da haka azumi yana da alaka da tsoron Allah. Ba mai yin sa sai mai tsoron Allah, ba mai kiyaye ka'idodinsa sai tsoron Allah, sannan abu sai mai tsoron Allah. Sannan abin da ake samu a makarantar ilimi, wato azumi, shine a samu tsoron Allah. Za ga wani lokacin mai shaye-shaye ya daina, mai zinace-zinace ya daina, mai cin haram ya daina, mai kaza ya daina, saboda mai da azumi. To wannan darasin ake so ka ɗauka a cikin rayuwarka har bayan azumi. Lala muna gane ha? To da haka azumi yana da alaƙa da tsoron Allah. Shi sa nan malam ya ce, malam yana magana, Ibnu Kathir yana magana akan wannan ayar, ya ce yaqulu ta'ala mukhatiban lil mu'minina min hadhihi al umma. Allah yana yin magana da mu'minai na wannan al'umma, ce wa amiran lahum bisiyam, yana umarta su da yin azumi. Wa huwa al-imsaku an at-ta'ami wash-sharabi, shine kamewa daga ci ko sha, wal wiqa'i bi niyyatin khalisatin lillahi ta'ala, da kuma zai kewa iyali, duk mutum ya kame daga wannan da niyyar ibada dan bautatawa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Lima fihi min zakatin nufusi, saboda a cikin azumi akwai tsarkaka zuciya. Azumi yana koya mutum tsarkake zuciya, wa taharatiha, da tsaftace ta, wa tanqiyatiha min al akhlaqir radi'a wal akhlaqir radhila. Da haka azumi yana wato tsarkake mutane, ya tsarkake ma ɗabi'a, ya tsarkake ma zuciya, ya tsarkake ma duk wani abu da kake buƙata. Shi yasa ake son mutum ya riko da shi azumi din. Sannan babban abin da ake samu shine tsoron Allah. In al'umma ta samu tsoron Allah, to al'umma shikenan ta samu gyara, domin tsoron Allah shine maganin komai. Duk halin da muke ciki yanzu a ga rashin tsoron Allah ne. Duk mafitar da muka yi nema muka rasa, rashin tsoron Allah ne. Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. In kana neman mafita, ka ji tsoron Allah. Halin da muke ciki na kunci da rashin walwala, rashin tsoron Allah ne. Walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatana alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Da haka jin tsoron Allah shine maganin komai. Me jin tsoron Allah? Suka ce imtithalul awamiri wajtinabun nawahi. Allah ya ce kayi, kayi. Allah ya ce ka bari, ka bari. Shine tsoron Allah. Muna ganewa? To abin da ake so mu samu kenan a cikin azumi shine tsoron Allah. Allah ta'ala ya samu daga cikin bayi masu tsoronsa. Jin tsoron Allah, kamar yadda na faɗa, wannan yanayin da muke ciki, rashin jin tsoron Allah shi ya kama halin da muke ciki. Talaka babu tsoron Allah, shugabanni babu. Za a ga mutum yana dab da lahira amma babu tsoron Allah a tare da shi. Wani bawan Allah da har yanzu idan na tuna nakan yi takaici. Wala ba ina takaicin abin da ya mana ba ne, ina takaicin shekarunsa ne da kuma ganin da nake da shi dab da kabari. Muka zo muka ɗebi kaya wanda muka siyo kaya wanda namu ne, muka ɗora a motar shi. Dattijo in bai ƙara shekara 70 ba, kaɗan ne ba zai hana shi ya je shekara 70 ba. Amma yaron da muka haɗo shi da shi ya mai wayo ce kai shi titi. Ashe ya haɗa baki da wasu mutane kawai suka zo suka ɗebi kayan gwargwadon yadda suke buƙata. Daga baya ashe wani yana kallon su lokacin da suka zo suka ɗebi wannan kayan, har an fara zargin wanda aka ɗora amana. Dattijo fa, a baka amana ka zo ka saci kayan mutane kawai ka tafi. To kuma irin wannan shi zai zo ya zaki shugabanni, ya ce ai shugabawa ne. Yanzu mutumin da ka je ka sai kaya a kasuwa, bai san kayan nan naka ne ko na amana ba, ka ba shi amana ya ɗebe wajen 1 over 6 ko 1 over 7 na kayan nan, Ya kake tunanin ka ɗauko lalitar gwamnati ka bashi? Ya kake tunani ka ɗauko lalitar gwamnati? Shine alpha and omega, shine kaɗai wanda zai ce a yi, shine zai ce a bari, ga kuma kuɗin gwamnati a hannunsa. Sai dai ka san wannan ba yadda za ku yi da shi. To da haka wannan tsoron Allah da ake magana, kullum muna magana tsoron Allah, sai mutane su ɗauka wai shugabanni ake magana. A'a, ni da kai mu ji tsoron Allah mu gyara. A tsakaninka da iyalinka ka ji tsoron Allah, a tsakaninka da maƙotinka ka ji tsoron Allah, a tsakaninka da masallacin ku ji tsoron Allah. Dan saboda tsabagen rashin tsoron Allah al'umma mu fa, duk wani abu da zai iya kwantuwa a masallaci sai an sa mai security. Amma ba haka ba, har fanka ake hawa a kwanci a masallaci. Inji na speaker sai a zo a ɗauke muku a masallaci, agogo sai a ɗauke a masallaci. Wallahi wata ran aka yi wasa, ina jin sai an sace limami a masallaci. Kai ka ɗauka cewa duniyar gaba ɗaya mutanen da suke cikinta ba mutanen kirki ba ne. Wanda wannan duniyar abin da take nuna shi ne ba ma ta yayin mutanen kirki kwata-kwata. Ba ta yayin mutanen kirki kwata-kwata wannan duniyar. Mutane sun fi sha'awar mutanen da ba na kirki ba. Sai dai Allah ta'ala ya shirya da mu. Kuma ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsoron Allah. Ba wanda zai shiga aljanna sai mai tsoron Allah. Allah ya sa mu ji tsoron sa. Sai Allah ta'ala ya ce:
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayyaman ma'dudat. Fa'idar jumla idan za a fara ta, ana fara ta ne da ta fara da suna, ta fara sunan yana zaman muftada ne. Muftada kuma yana farawa da me? Da rufa ne. Amma nan sai ce ayyaman ma'dudat, bai ce ayyamun ma'dudat ba. Wanda daga cikin malamai suka ce an mai nasba ne ala zarfiyya, ma'ana za ku yi wannan azumin ne, ma'ana kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum fi ayyamin ma'dudat. Wasu kuma suka ce ana kaddara fi'ili da fa'ili, shine tasumuna ayyaman ma'dudat, za ku azumci waɗansu kwanaki ne ƙididdigaggu, don kar ku ɗauka gaba ɗaya rayuwar ce za a ringa yin azumi. A waɗansu kwanaki ne ƙididdigaggu, su ne mai watan Ramadan. Ma'ana azumi na wajibi ana yin sa ne a watan Ramadan, shine ma'anar ayyaman ma'dudat, waɗansu kwanaki ne ababen kirgawa, za ku azumci waɗansu kwanaki ne ababen kirgawa. Sai Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, duk wanda ya kasance a cikin ku maridan, bai da lafiya, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya rama a cikin waɗansu kwanakin. Ma'ana duk wanda yake mara lafiya ko yana halin tafiya sai ya sha, to sai ya rama a waɗansu kwanakin. Wa alal ladina yutiquna, sannan ga waɗanda kuma suke da ikon yin azumin amma da tsanani, sai Allah ya ce musu fidyatun ta'amu miskin, za su bayar da fansa ta abincin miskini. Wannan shine a farkon musulunci, za su bayar da fansa ta abincin miskini. Faman tatawwa khairan, duk wanda bayan ya ba da fansa ta abincin miskini kuma sai ya ƙara akan haka, shine tatawu'in kenan, sai ya ƙara akan haka, fa huwa khairul la, wannan ƙarin da ya sai zama alkhairi a gare shi. Wa an tasumu khairul lakum, amma ku yi azumin ku ciyarwa shi yafi alkhairi, amma shi ma wancan yana da alkhairi. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. To idan mun kalli wannan ayar, Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya haddade mana lokacin da za mu yi wannan azumin. Wayansu kwanaki ne ƙididdigaggu. Muna gane ha?
Wayansu kwanaki ne ƙididdigaggu. Za mu yi wannan azumin ne fi ayyamin ma'adudat, a cikin waɗansu kwanaki ababen ƙirgawa ƙididdigaggu. Wani kwanaki ne wannan? Shine daga 1 ga watan Ramadan zuwa 29 ko 30 ga watan Ramadan. Su ne ayyaman ma'adudat. A nan ne azumi ya zama wajibi. To kuma sai Allah ya ba mu wani hukunci wanda za mu faɗaɗa wannan hukuncin ayar gaba. Amma dai Allah hukuncin da ya ba mu sai ya ce faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance bai da lafiya a cikin ku, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, sai ya sha azumi dan wannan. Tunda tafiya tana daga cikin abin da take sa a sha azumi, kamar yadda rashin lafiya takan sa mutum ya sha azumi. Muna gane ha? Malam ya ce al-marid wal musafiru la yasumani fi halil marad was safari. Da mara lafiya da matafi ba sa yin azumi a halin rashin lafiyan nan ko a halin mai tafiya. Lima fi dhalika min al mashaqqati alaihima, saboda wahala da za su samu akan haka. Bal yuftirani wa yaqdiyani bi iddati dhalika min ayyamin ukhra. Za su ci abinci, amma za su rama a wata rana. Muna gane ha? Za su ci, za su rama. To wace rashin lafiya ce za ta sa mutum ya ci ya sha azumi da zai rama? Wanda daga cikin malamai suka ce mara lafiya yana da hali guda biyu. Halin da zai shiga tsanani da wahala, ciwonsa ya ƙaru idan ya azumi, to wannan haramun ne ya azumi a halin wannan rashin lafiya. Wannan rashin lafiya zai ƙara cutarsa, zai jinkirta warkewarsa. Muna gane ha? To wannan ba zai azumi ba, sai ya sha, in ya warke sai ya rama. Amma ga wani mara lafiya, in yayi azumin ba zai ƙara cutarsa ba, ba zai jinkirta warkewarsa ba. Ƙila dai tun daga rashin lafiya ga azumi zai ɗan samu ɗan damuwa kaɗan. Suka ce shi wannan an so ne ya azumin daga baya ya rama. Shi wancan wanda cutarsa za ta iya ƙaruwa, warkewarsa za ta yi jinkiri, da Allah muna gane, shi wannan wajibi ne sai ya sha. In ya azumi a wannan halin ya aikata haramu. Allah ya sa mun gane. Amma shi wannan gashi, shi abin da yake nasa rashin lafiyar ba zai, in yi azumi ba zai jinkirta warkewarsa ba, cutar ba za ta ƙaru ba. Ila dai ka iya cewa ga cuta ga azumi zai ɗan ji rauni. To wannan sai aka ce mustahabbi ne ya karya wannan azumin nasa, daga baya rama. In an ce mustahabbi ne, in yayi zai samu lada, in bai yi bai zunubi, azumin sa yayi. Mun gane halin mara lafiya. Duk da kamar idan ka karanta littafin tafsirin Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an, yana kawo maganganun malamai. Wasu tafi shahara a daidai wannan babu ya ce maganin Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin, in ka kalli fatawarsa, ko da ɗan yatsanka ne ka ɗan yi tuntuɓe, to sunan ka mara lafiya, da haka za ka iya shan azumi, daga baya sai ka me, sai ka rama. Mana su suna ganin cuta duk ƙanƙantarta, inda za a iya ce ma mara lafiya, tunda in ka ko nan yanzu ka yanke, ai yankewa cuta ce, ko kanka ne dan fara ciwo kaɗan, ai cuta ce. To sai suka ce Allah ce ai faman kana minkum maridan, duk wanda ya kasance a cikin ku mara lafiya, an kawo shi na kira, ko ma wace irin lafiya ce, aw ala safarin, ko yana halin tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra. Na mun gano nan. Sai halin tafiya. Wanda yake halin tafiya zai iya shan azumi, amma tafiya wacce? Suka ce tafiyar da ta amsa sunan tafiya, wacce za a yi mata ƙasar, sannan ta zama ta halali. Muna gane ha? Kamar ni yanzu na taho daga Kano, matafi ne ni, da haka in na so sai in ta shan ruwa, gobe zo muku tafsiri ba azumi, jibin muku ba azumi, gata in yi muku ba azumi, in na koma gida sai in rama. Aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra.
Muna gane? Ya halatta, ya halatta. Sai dai malamai suna cewa ka zaɓa, azumi kake sanyi ko sha kake sanyi. Duk da za mu bayani a ayar gaba kamar yadda na faɗa, shi sa na zaɓi ni yanzu ne azumi. Muna gane ha? Sannan ita tafiyar halali ko ta haramun, wani ne yana da farkarsa a Kano, sai ya tashi daga Kaduna zai tafi Kano gurinta. Kaga me ya tafi? Zina. To nan zai yin kasaru? Ko kuma mutum ne ana yin bal, ana yin competition a Abuja, shi ko mayin bal ne. Ka sa a cikin mutanen mu akwai mayin bal, duk inda ake kallon bal su suna gurin. To za a yi misali wani link a Abuja misali, sai tashi daga nan Ikara sai ya tafi Abuja. Ai dai matafi ne, ko ba haka ba? Amma da azumi ne, shin ya halatta ya sha azumi? Wasu malaman suka ce sai tafiyar da ta zama tafiya ce mubaha wacce shari'a ta yadda da ita. Amma sai dai wasu malaman suka ce in dai ya halatta ya yi sallah a halin wannan tafiyar tasa ta haramun kuma a karɓa, to ya halatta kuma ya yi mai ya yi ƙasar. Abin da za mu ɗauka saƙo a nan gurin, mara lafiya zai iya ƙin yin azumi ya rama a wani lokacin, haka ne ko? Matafiyi zai iya ajiye azumi ya rama a wani lokacin. Shine faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Duk wanda ya kasance a cikin ku bai da lafiya ko yana halin tafiya sai ya sha azumi, to ya rama a wayansu kwanakin, ya rama a wayansu kwanakin. Sai Allah ya ce wa alal ladina yutiqunahu, sannan yana wajaba akan waɗanda za su iya yin azumin amma da wahala, fidyatun ta'amu miskin, su bayar da fansa ta abincin miskini. Ma'ana a samu miskini wanda bai da shi, a bashi abincin da zai ci ya ƙoshi. Duk da wannan gaba ta wannan ayar, wasu daga cikin malamai suna cewa aya ce mansukhiya. Kamar in ka ɗauki hadisin Salama ibn al-Akwa, hadisin Salama ibn al-Akwa wanda yana cikin Bukhari, annahu qala lamma nazalat wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Lokacin da wannan aya ta sauka, sai ce kana man arada an yuftira yaftadi hatta nazalat al-ayatu allati ba'daha fa nasakhatha. Yace farkon musulunci da aka wajabta azumi, ai Allah ya ce waɗanda za su yi azumin amma a cikin wahala, to su ajiye azumin su bayar da abincin miskini. Wannan da ce ka'idar. Sai mutum ya ajiye, ka san wahala za ka shiga. Akwai mutumin da ko azumin nafila baya iya yi, azumin farilla kaɗai yake, shi ma kuma a wahale. To irin waɗannan mutanen a wannan lokacin sai su ajiye azumin. Kaga ba mara lafiya ba ne, ba kuma tafiya yi ba, a'a, wahala zai sha in yi azumin. To sai ya ajiye, sai ya bayar da abincin miskini, shine fidyatun ta'amu miskin. Muna gane ha? Kafin mu wuce wannan kabar, an karanta kamar Nafi'u da Ibn Zakwan sun karanta fidyatun, sannan sun karanta kai fidyatu ta'ami masakin. Nafi'u ya karanta wannan, amma fidyatu ta'ami da shi da Ibn Zakwan suka karanta. Sannan fidyatu ta'ami masakin da shi da Ibn Amir suka karanta. Ma'ana ƙira'an Nafi'u da Ibn Amir shine fidyatu ta'ami masakin. Ƙira'atu jumhur fa fidyatun ta'amu miskin. Kaga miskin din mufrad, amma a waccan ƙira'ar jam'i ne. Sannan fidyatun ta'amu miskin, wannan kuma ƙira'a zaga mudaf ne wal mudaf ilai, fidyatu ta'ami masakin. To kamar yadda Salama ibn al-Akwa ya faɗa cewa farkon musulunci wanda zai sha wahala sai ya aji, amma zai ciyar da miskini. Amma ya ce lokacin da ayar shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran ta sauka, sai ta shafi wannan, sai zama wannan hukuncin babu shi.
Haka Salama ibn al-Akwa ya faɗa, haka Abdullahi dan Umar ya faɗa, kamar yadda yake cikin Bukhari. Muna gane ha? Kaga kenan aya an shafe ta. Amma Abdullahi dan Abbas ya ce laysat mansukha, wannan ayar ba a shafe ta ba. Wato karanta maganganun malamai akan nassoshi na addini yana da matuƙar banƙaye. Za ga wannan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza. Shi sa a matsayinka na ɗalibin ilimi dole sai kana karatu, dole ne wannan. In ba karatu za ka zo ka ringa ɗauka ka sani, ka ringa faɗar ma ka sani, alhali waɗanda suke karanta kuma suna kallon ka tsirara. Ka ganin da Salama ibn al-Akwa da Abdullahi dan Umar sun ce wannan gaba ta wannan ayar mansukhiya ce, an shafe ta. Amma sai ga tarjumanul Qur'an Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a, muna gane ha, da ya ce Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil, ya Ubangiji, fahimtar da Abdullahi dan Abbas addini kuma ka sanar da shi fassara Alqur'ani. Yace laysa mansukha, wannan ayar ba a shafe ta ba. Sai ya ce huwa shaykhul kabir wal mar'atul kabira la yastati'ani an yasuma fayut'imani makana kulli yawmin miskina. Yace wannan ayar ba wai an shafe ta gaba ɗaya ba ne, wanda kuma ka duba daga gaskiya shafe ta akai dan an canja hukuncin ta ne zuwa wani hukunci. Mu fahimci yadda hukuncin yake aslan shine wannan ayar waɗanda za su yi azumin amma da wahala sai su yi mai, sai su yi ajiye azumin, sai su ciyar da miskini guda ɗaya. Ba wannan ne asali ba? Salama ibn al-Akwa da Abdullahi dan Umar suka ce a an shafe ayar da ayar can da ke cikin shahrur Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faɗin Allah ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Duk wanda ya halicci wannan wata na azumi yana mazaunin gida yana mai lafiya to ya azumta. Ko za ka sha wahala ko ba za ka sha wahala ba, sai ka azumta. Kaga yanzu an shafe wannan hukunci, haka ne? Kaga Salama ibn al-Akwa da Abdullahi dan Umar sun yi gaskiya. Amma Abdullahi dan Abbas sai ya ce a'a, ba sokewa akai ba, ma'ana wani ilimi zai ba mu. Abin da yake nufi shine in kuna nufin sokewa da ma'anar ayar ba ta aiki, to ba a yi wannan ba. Amma in kuna nufin an shafe ayar ta hanyar canja hukuncinta da ɗora shi akan wasu mutane, to lalle an yi. Muna gane? To ta yaya aka yi? Sai ce wannan yana kan tsoho da tsohuwa. Duk mutumin da ya manyanta ya zama tsoho tukub ba zai iya azumi ba, ko in ya zai shiga garari, da mace tsohuwar da ba za ta iya yin azumi ba, to waɗannan su ne wa alal ladina yutiqunahu. Yanzu sai su aje wannan azumin, sai su ringa ciyar da miskini guda, miskini guda. Wannan yasa za ku ga Anas dan Malik lokacin da ya tsufa, abin da yake shine yana ciyarwa ne, baya yin azumi. Saboda me? Ya riga ya tsufa tukub tukub, ba zai iya azumi ba. Idan mun kalli magana Abdullahi dan Abbas, za mu fahimci cewa maganar Salama ibn al-Akwa da maganar Abdullahi dan Umar, wanda duka suna cikin Bukhari, da suke nufin an shafe, an shafe wannan hukuncin akan kowa da kowa. Ka ce ai ni wahala zan sha, don haka barin ajiye, to wannan hukuncin yanzu babu shi. Sai kai azuminka da wahalarka, in ka sha ruwa ka murmure. Lala mun gane? Amma har yanzu hukuncin yana nan akan tsoho tukub da tsohuwa tukub, waɗanda ba za su iya yin azumi ba, sai su ajiye wannan azumin. In sun ajiye wannan azumin, sai su ringa ciyarwa gawa ga duk miskini, duk azumi ɗaya miskini. Kuma suna da dama su haɗa mutane 30, tun da azumi 30 da su ciyar da su a rana ɗaya halatta. Dan Anas ɗan Malik ya yi wannan. Lala mun gane wannan gabar? To abin da ya rage mana shine mu karanta maganar Ibn Kathir. Shi ma al-Imam Ibn Kathir zai kawo mana wani sabon hukunci. Wannan magana ta Abdullahi dan Abbas ita ma tana cikin Bukhari. Ibn Kasir sai ya ce fa hasilul amri, yadda al'amarin yake, annan naska thabitun fi haqqi sahih al-muqim bi ijabi siyami alayhi liqawli faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Da aka yi maganar cewa wannan ayar ta wa alal ladina yutiqunahu, ya ce wannan shafe wanda aka ce an mata gaskiya ne, an shafe ta. Amma me aka shafe? Shine hukuncinta na farko aka shafe, na cewa duk wanda zai iya yin azumin amma zai sha wahala to ya ciyar da miskini. An shafe wannan hukuncin ko ba a shafe ba? Ku bani an sa mana in dai kuna ganewa. An shafe ko?
To sai ce ayar da ta shafe ce ita ce faman shahida minkum shahra falyasum. Sai ce wa amma shaykhul fani al-haram alladhi la yastati'u siyam, amma tsoho tukub wanda ba zai iya azumi ba, falahu an yuftira wala qada alai. Shi wannan tsohon zai iya cin abincinsa da azumi, ba zai rama ba, sai dai ya ciyar da miskini. Li'annahu laysa lahu halun yasiru ilaiha yatamakkanu fiha min alqada, domin ba zai iya rama ba. Sai dai malamai suka ce, shin wajibi ne sai ya ciyar da miskini ko ba wajibi ba ne sai ya ciyar da miskini? Wasu suka ce wajibi ne ciyar da miskini, wasu suka ce ba wajibi ba ne. Amma maganar tafi inganci, tafi shahara, shine wajibi ne in tsoho ya kasa yin azumi to sai ya ciyar. Da haka wa alal ladina yutiqunahu tana aiki akan wa? Akan tsoho tukub ko tsohuwa tukub. Dala mun gane wannan? Mun gane? Don ka je can ƙasa sai malam ya ce Imam al-Bukhari, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa, ya ce wa amma shaykhul kabir idza lam yutiq as-siyam faqad at'ama Anas ba'da ma kabira aman aw amain. Yace tsoho ko tsohuwa da suka kasa yin azumi to za su ciyar, saboda Anas dan Malik ya yi shekara 1 ko 2 yana ciyarwa. Muna gane ha? An kulli yawmin miskinan khubzan wa lahman wa aftar. Sai ya ciyar da miskini gurasa da nama kawai, sai ya sha ruwansa, saboda mai ya riga ya tsufa. Kaga ayat tana magana akan waɗanda suka tsufa ko? Sai magana ta gaba, malam ya ce wa mimma yaltahiqu bi hadha al ma'ana, wanda za a iya riskar da shi da wannan ma'ana na hukunci shine alhamilu wal murdi'u, mace mai ciki da mace mai shayarwa. Mace mai ciki da mai shayarwa, idza khafata ala anfusihima aw waladayhima, in suna jin tsoron in suka yi azumi za su cutu, za ta cutu saboda tana azumi, za ta cutu saboda ana tsotsanta. Muna gane ha? To in suna da wannan tsoron, to nan gurin akwai malamai sun yi magana. Na daga cikin maganganun da malamai suka yi shine maganganu kamar haka. Akwai malaman da suka ce to tunda tana da ciki ko tana shayarwa, in ta azumin za ta cutu ko ɗanta zai cutu. Allah muna gane ha? Ma'ana ɗanta na cikinta zai cutu ko ita za ta cutu, ko ɗanta da yake shan mama zai cutu ko ita za ta cutu ta hanyar nonon ta ya kafe yadda yaron ba zai iya samun maman da zai sha ba, ko ita da cutu. A wannan halin guda biyu, ko dai tana da ciki ko tana da mai ko tana shayarwa, ita ma an ba ta dama ta ƙi yin azumi, ta ci abinci har sai wannan halin nata ya kauce, ma'ana sai ta daina shayarwa ko kuma sai ta haife. To amma ya za ta yi da azuminta? Malamai suna da maganganu kamar haka. Magana ta farko, wannan ra'ayin wasu ne daga cikin Malikiya, za ta ci abinci, muna ganewa, ba za ta yi azumi ba, amma bayan sallah za ta rama, za kuma ta ciyar. Za ta rama, za ta ciyar. Wasu daga cikin malamai suka ce za ta rama, wasu daga cikin malamai suka ce me? A'a, ba za ta rama ba, amma za ta ciyar. Wasu daga cikin malamai suka ce babu ramawa, babu ciyarwa. Me hujja ku? Suka ce hadisin Anas ibn Malik al-Ka'bi da ke cikin Sunan Tirmidhi, cewa wata rana Annabi sallama wanda daga cikin sahabbai zo gare shi. A lokacin Annabi yana cin abinci, sai Annabi sallama ya ce masa ya zo ya ci, ya matsu. Sai ya ce yana azumi. Sai ya ce to ya matso. Sai ya ce zan gaya ma wani abu. Abin da zan gaya ma shine da mai azumi, ya ce matafi, hadisi ya nuna matafi zai rama azumi, ba zai rama sallah ba, ko zai rama azumi, ba zai rama sallah ba. Sannan ita kuma mai ciki da mai shayarwa su ma ba za su rama azumi ba. Hadisi ne a cikin Tirmidhi na Anas ibn Malik al-Kabi, ba Anas ibn Malik da kuka sani ba khadibi, shi wannan Anas wannan hadisin kadai ya rawaita. Hadisi ne nuna cewa mace mai ciki da mai shayarwa in sun sha azumi to ba za su rama ba.
Yace inna Allaha wada anil musafir shatr salati, wa ga nasin hadisi shine ke so na tuno. Inna Allaha wada anil musafir shatr salati, Allah ya ɗauke wa matafiyi rabin sallah. Duk inda ake raka'a huɗu, nawa zai yi? Biyu. Sai ce wa anil hamili wal murdi'i sauma, sannan Allah ya ɗauke wa mai ciki da mai shayarwa, Allah ya ɗauke musu mai azumi. To su malaman da suke ra'ayin ba za ta rama ba, ba za ta ciyar ba, sai suka ce mu ɗauki wannan hadisin da Allah ya ce inna Allah wada anil musafiri shatara salati, Allah ya ɗauke matafiyi rabin sallah. Idan mutum yayi tafiya, yayi azahar biyu, yayi la'asar biyu, yayi isha'i biyu, akwai ranar da zai ci ko wannan biyu? Ai ina jin babu ko? To wannan lafazin da ya ce inna Allah wada anil musafir shatara salati, shine kuma wa wada anil hamil wal murdi'i sawma, kuma ya ɗauke wa mai ciki da mai shayarwa azumi. To me yasa za ci tarama? Tunda wancan da aka ɗauke mai rabin sallah ba zai rama ba, ita ma wannan me yasa za a ce sai ta rama? Sai suka ce a'a, su gaskiya fatawarsu shine ba za ta ci ba, au ba za ta ciyar ba, ko ba za ta rama ba. Sannan manzala sai salama idan Allah ya bashi sauƙi a tsakanin abubuwa guda biyu, yakan ɗauki wanda ya fi sauƙi. Da haka muna da fatawa guda huɗu, sai ka ɗauki wacce kake ganin kafi nutsuwa da ita. Na farko shine in matarka tana da ciki ko tana shayarwa sai ta sha azumi, bayan sallah sai ka ce mata ta rama kuma ta ciyar. Double jeopardy. Muna gane ha? Abin da nake fi da double jeopardy, wahala guda biyu, ga ta rama ga ta ciyar. Ko ba nasi ba ne ya ce haka? Ba nasi, ba nasin da ya ce haka. Sai ta biyu an ce ta rama. Me yasa suka ce ta rama? Sun ce ita ma mara lafiya ce. Sai na uku shine ta ciyar. Sun riskar da ita da wannan aya, suka ce ta ciyar kamar yadda tsoho da tsohuwa zai ciyar, ita ma ta ciyar. Sai na huɗu, wancan hadisin na Anas ibn Malik al-Ka'bi da ya ce inna Allah wada anil musafir shatr salati wa anil hamil wal murdi'i sawma. Muna gane ha? Duk wacce ka ɗauka a nan kayi daidai. Muna gane ha? Amma ni zai ce ya ce malam in kai ne wacce zaka ɗauka? Ni ma na ɗauki ta, tana cikin raina. Da haka a ciki sai ka ɗauki wacce ta ma, duk wacce ka ɗauka ka nutsu da ita ta yi daidai. In ka ce tarama ta ciyar, madalla. In ka ce tarama, madalla. In ka ce ta ciyar, shi ma madalla. Balle ma ka ce kuma ba za ta ciyar ba ko ba za ta rama ba. Allah ta'ala shirye da mu. Shine wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ina fata an gane. Mun gane? Faman tatawwa khairan, duk wanda ya bayar da sama da abincin miskini. Ma'ana wannan tsohon da tsohuwa wanda ba za su yi azumi, bayan sun ciyar da miskan miskini sai suka ƙara da abin da ya fi na miskini din. To duk wanda wannan fa huwa khairul la, yin haka zai zame masa alkhairi, shine mafi alkhairi. Bayan ka ciyar da na wajibin kuma ka ƙara da nafila, shine fa man tatawwa khairan. Ko kuma wannan mai cikin da bata yi azumi ba da wannan mai sha da bata yi azumi ba, sai ta zo ta ciyar, bayan ciyarwar da ta kuma sai ta ƙara da wani ƙari akan ciyar da miskini din, shi ma fa huwa khairul la. Lala mun gane? Sai ce wa an tasumu khairul lakum, amma ku yi azumin shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani. Ma'ana inda za ku iya yi to ku yi azumin shine abin da yafi, wannan shine yafi abin da yafi dacewa da ku. Da haka wannan shine hukunce-hukuncen shari'a a daidai wannan babu. Abin da ya shafi magana akan matafiyi da rashin lafiya, na san aya ta gaba za ta yi mana bayani cikakke akan wannan. In Allah kai mu gobe sai mu dora akan wannan. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.